Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu wanin ka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zaman wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Ya Allah ka raba mu da zafin nema. Bai kawo samu kuje ni zafin nema.
It's DJ 2 on the beat.
Saude, tun da kike aikin abu ɗaya, sai tafasa kike kamar tukunyan gwaza. Kin yi wankan, kin yi komai, amma har yanzu bai zuciyarki ba ta yi sanyi ba.
Ruwan wankan kawai jikina ya wanke, amma ba zuciyata ba. Wallahi ji nake kamar in bi ili garin da yake.
To fa, ki bi shi ki ce mishi me?
In bi shi in je in gaya mishi ya zaɓa ko ni ko ita.
Aiki ya samu me shi. Ni ka Saude, ina shekarun baya kike magana cewa kina mamaki yanda mata suke kishin mazajen su haka?
To ai wannan da ne.
To yanzu dai ki yi haƙuri, ki sa ma zuciyarki ruwan sanyi, tunda bai riga yayi auren nan ba. Kika sani ko latsa ki ake yi?
Ai wannan karan ko latsiya na ake yi sun yi latsi mai tsada. Kina kallon irin kallon da yake mata a cikin bidiyon nan.
Saude, wai ni ko ke turo miki wa'innan bidiyoyin ne?
Ni fa ban damu da in san wanda yake turo min bidiyo ba, na fi damuwa da bidiyon. Ko ma dai menene sun ci nasara a kaina.
To yanzu na ji, ki haƙuri ki tashi mu shiga ciki tunda babanki baya nan.
A'a, ni ba zan shiga ba ya dawo kuma ban gan shi ba. Umma fa na fa san inda kika dosa fa. Duk wannan hakan da kike ni na san inda kika dosa. Tam.
Kin ga, ba zan hana ki ki faɗa mi ba. Kin san dai irin ƙiyayyar da ke tsakanin shi da babanki. Kafin ki faɗa ki tunanin abin da zai je ya dawo.
Muna nan season 4 dai wannan na Angon Dosa. Muna nan gurin, in kin zo kawai sai mu tattauna. Yawwa.
Ah, bayan Allah ku yanzu me za a kawo muku?
Ni kawo mun shinkafa, amma ba sibiliyan ba.
Abin da yake nufi, kana ji ko? Shinkafa Mai kyau, nagartacciya, ba irin wanda gama garin mutane suke ci ba. Dole akwai bambanci, ba ga yanayin wani ai a ko ina akwai ha babba, akwai ha ƙarami.
Gaskiya ban gane wadda kuke nufi ba, amma dai sanin kanku ne dai nan muna kawo abinci mai kyau. Duk wata shinkafa da muke kawo a nan wajen shinkafa ce mai kyau.
Kai jami'in gidan abinci.
Na'am.
Saurare ni da kyau ka ji. Shinkafa da nake so ba gama gari ta wanda kowa yake iya ci ba. A'a. Tana nan zaka ganta tana da ɗan tsayi da haske ma ta fi irin wannan shinkafa da ake ci.
Ai ka sake batar da ni. Ko dai basmati kake nufi?
Eh to, zai iya kasancewa wadda kake faɗa ɗin ne. Ka sani ba na gane sunayensu, na fi gane idan na gansu a ido da ido haka, ra'ayin aini.
A in dai shinkafa ce ana ai muna da shinkafa kala kala. Duk wata shinkafa gwamnati in ka zo nan zaka same ta.
Alhaji Lu, wannan fa ina ga ƙwaryar sama ce da mu da shi take dukan na ƙasa. Duk abin da ake faɗa baya gane ba. Ba kuna da kai su kala kala kace ba? To ya kawo mana cokali ɗaiɗai mu kalla mu gano wacce ce muke buƙata ya ba mu.
Ka kawo shawara. Kawo mana su sai mu ɗan tattaɓa ma mu ji.
Gaskiya ba zai yi ba, sai dai ku taso mu je da ku in nuna muku su a cikin show glass saboda ku zaɓi wadda kuke so.
Kai, ka san mun ko su waye? Mu za ka ɗauka kai wani gudu duba abinci?
Saboda ka raina mu ba za ka iya kawo mana ba, je ka to za mu zo mu zaɓa, ba za ka samu a gaba ba. Yalla.
Na ce to ko dan Allah za mu canja wannan tuwon da ɗan wani abu mai ɗan dama dama, don wannan ɗin gaba ɗaya wallahi.
Kai, a kawo muku tuwon ku so ci ka ce wai a canza muku saboda kun raina mutane?
Gani muka kowa ya haɗa liyafarsa da kansa, mu a bar mu da tuwo.
Amma waye ya zaɓa muku tuwon ne? Ku ka zaɓa kanku ne ya zaɓa muku?
Eh, gaskiya kuma mu ne muka yi wa kanmu wallahi. Shi yasa ka gama ba mu zaƙe sosai ba. Dan Allah oga.
Kai, shikenan. Idan ana harkar arziki ba a ta tsiya. Ku faɗi duk abin da kuke so a kawo muku ku ci.
Kai, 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 kar ka sake, za ka shiga fushi. Ai harkar abinci, duk wanda ya wulaƙanta abinci, abinci sai ya wulaƙanta shi. Ko baka ji ana faɗa ba ne wai?
Ƙwarai da gaske, kuma wallahi da alama tuwo ma sai ya fi zafin rai wajen rama wulakancin aka wulaƙanta shi da gani.
Alhazawan Allah, wallahi kun san muna da ci, za mu iya cinyewa komai, komai za mu cinye.
Bayan wannan da ke gaban ku a kawo ƙara cinyewa?
Tas. Ƙwarai.
Wani kama yanzu Salma bata dawo ba ne?
Bata dawo ba.
Amu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Halak kira. Masha Allah.
Ya na ganki da ledodi?
Sanda ne ya min siyayya, mama.
Yayi mana dai ko.
To shikenan mama, na ji. Sanda ne ya yi mana sayayya.
Ah, Salma, ina fatan dai yanzu kin fahimci dalilin da yasa muke son ki zauna yaron ko?
Ina fahimta baba, kuma insha Allahu zan yi abin da ya dace.
Allah ya miki albarka. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin aurenki da wannan yara.
Amin ya Allah.
A'a.
Zan iya duba ledodin?
Ban ki ta taki ba, me za ki amfana da shi idan ya sani? Kin san rayuwar nan ya kamata kafin kai abu ka san amfanin shi da rashin amfanin shi.
Ba wani abu nake so ya amfana da shi ba, kawai ina so ya sani ne. Saboda idan ma bai sani ba, idan ta yi tsamari zai ji. Ni fa wallahi Umma ba zan yadda ba.
Tun ɗazu sai rera kalmar ba za ki yadda kike ta yi ba kaman waƙa. Wa ya gaya miki dama idan namiji zai aure yana neman yardan matar shi, ko ke za ki yadda da hakan?
Sai na haƙura na ban mata shi, bayan na san idan ya aure ta yar aiki zan zama a cikin gidan shi.
Har yanzu ba mu san komai game da bidiyon nan ba fa. Lokacin da zaki zafafa hakan bai yi ba.
Wai Umma baki ga kalar ta ba ne ba? Yar birni ce fa, kina kallon ta kin ga yar boko, ga kalar arziki a tattare da ita.
Ina tun kafin ya aure ki ya je birni, wani irin mata ne bai gani ba, haka ya tsallake su ya zo ya aure ki.
Ai lokacin bai waye kamar yanzu ba.
To kin ga mu shiga ciki kafin baban ki ya zo sai ki faɗa mi abin da ya kamata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Duk kun wani kafe ne da idanu. Lafiya wannan ɗin kallo ne?
Baba daman.
Ah, akwai matsala ne a gidan?
Ba wata matsala bace za ta ɗaga hankalin mutane.
Kinga, don Allah ni ba ke na tambaya ba.
Allah ya baka haƙuri.
Ina jin ki, gaya mun. Kin yunƙuro za ki yi min zance kuma kin shiru. Kin ga Baraka? Wallahi ki daina min kutse cikin lamurana. In ba haka ba ranki zai ɓaci.
Don Allah to mai gida yanzu me na yi?
To ai sai wani zazzaro idanu ke yi kina wani nuni da baki sai ka ce wata mai shan inna.
Kaga bari in bar wurin nan. In ban bar wurin nan ba ma cewa za ka yi na shakare mata wuya na hana ta yin magana. Ke kuma hukunci ya rage gare ki.
Kin ga Saudi.
Baba.
Ki faɗa min abin da ke so ki faɗa mini. In ma ko menene, idan ma wani tsari ne ko wani iskanci wannan mijin naki ya ɗauko miki, to ki gaya min sirrinki. Ya kamata ba ki sani duk duniya ba ki da wanda ma ya kamata ya yi sirri da ke irina. Ni ya kamata in san sirrinki.
Ni fa da mun baba bana jin daɗin zuciyata ne saboda abubuwa da yawa.
Haba Saude. Ya za ki gaya min haka? Irin wannan yunƙuri da kika yi na musamman don ki faɗa min abu sai kuma ki ce za ki canza min magana?
Baba, tun da yanzu ka dawo, ka samu ka shiga ka huta. Idan ma dai da akwai wani abu zan faɗa ma daga baya.
To, Allah ya sa mu ji abin da muke son ji. To ai ni ban ma ga ta zama ba. Wannan alama ce ta albashir.
Wato wannan da kike gani wata liyafa ce ko ko in ce razani da muke yi wa talauci lokaci zuwa lokaci idan muna cikin kuɗi.
Saboda garkuwa da suke wa dukiyarmu da kuma tsabda yake kan hanya kuma da daidai to dole mu firgita talauci a gaban ki zama shaida.
Amma ni kan babe, ba ka ce arziki kuke nema ba?
Ya wuce wai, ba wai a ciki, arzikin muke nema sosai a bujajen.
Ba laifi ba ne don kun kashe kuɗin ku kun yi walwala kun ji daɗin rayuwarku ba. Amma dai mai neman arziki baya almubazzaranci. Mai neman arziki baya wuce gona da iri wurin jin daɗi.
Bokan Turai, mun san cewa kin ba da gudunmuwa sosai a wajen tattalin arzikinmu, don haka muna godiya. Amma ina son san da ke, kar ki ga don mun ce ki dinga kula mana da kaza, ki kula da kaza. To mu muna da iyaka, muna da gurin da ba a taɓawa. Idan an zo wannan gurin to fa sai dai a mana uzuri.
Kwarai da gaske. A baby, baby ake cewa ko? Yawwa baby, kina ji? Mu da kika gani. Irin wannan ɗan girgiza da muke yi lokaci zuwa lokaci shine yake tuna mana cewa mu masu kuɗi ne, muna da 'yan kuɗaɗenmu a gindinmu. Sannan kuma mukan tuna da cewa mun baro talauci a baya, yanzu mun shiga cikin daula. To maganan gaskiya ba za mu iya daina ɗan wannan girgizar da muke yi ba. Eh.
Na fahimce ka, ko ban ga laifinku ba, amma dai gaskiya ya kamata mu zauna mu yi tsari.
Tsari? Yau akan tsari muke. Yau ya ga miki ba za a yi tsari ba. Amma wallahi ba wanda isa na wajen daɗi mu da dukiyar mu.
Ai ina faɗa muku bisa ga alamu wannan 'yar farar ta samu shiga a gurin Alhaji wallahi.
Ko kuma shi ya samu shiga a gurinta ba?
Kamar yaya?
Kai ba ga yanayinta ba? Yarinya ce mai zafi.
Kai, wannan billahi lazi ba ƙaramin dacewa ce da ni ba.
Wannan ɗin?
Yadda nake ɗin nan, idan na kalli hancinta da zubinta da surarta, wallahi ban san yadda zan misalta ta ba. Za ta yi daidai da irin yaran da za mu haifa.
Ka ji dan ƙunar bakin wake, ka ji.
A'a, in ban da rintan alhaki, ina kai ina wannan 'yar farar dan Allah dan Annabi.
Dan Allah dan Annabi, fuska kamar an yi hatsari, ka biyo wacce yarinya ce ta cire.
Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Kuɗi ya bai zauna ba. Lokacin da kuɗi ya zauna.
Kun gama mu tafi koya.
Na gode sosai da wannan gayyata ta ku. Kalli.
Ta liyafar cin abinci na firgita talauci da kuka yi.
An mu yanzu abin da ya rage mu faɗa kawai shine kamar ran mu fansa ne a gare ki domin kin kwato mu daga firgici na talauci da barazanarsa.
Ba wai maganar ka haka take ƙwarai da gaske.
Da Allah ku bar ni haka, ku bar ni haka. Yanzu dai ya kamata yanzu gobe mu sa lokaci mu zauna mu yi shirye-shiryen yadda za ku fara kasuwancin nan.
A ina ga hakan yayi aiko.
Ya ka yi bai ba, muna tafiya gobe, ka manta ne?
Oh, na manta wallahi.
Ai dole ka manta tunda ba auren ka nake mun gurgurcewa ba, dole ka manta. Inda a ce abin da ya shafe ka ba za ka ce ka manta ba.
Ah, zaman nan gobe ba zai yiwu ba. Saboda muna so za mu je Kano gobe wajen maganar soyayyar Rabi. Akwai wasu gurɓatattun mutane ne da suka sanyo mishi hannu a cikin soyayyar shi suke nema su karya.
Wallahi kuwa, ai na san ba ki kasa gane darajar soyayya da martabarta ba da kimarta. Na san zaki ba da gagarumar gudunmawa wajen gyara al'amarin. Wato idan ban je na gyara magana auren na ba, za a iya samun matsalar da shi ma sai ta shafe shi.
Babu buƙatar ƙarin bayani, saboda na san yadda mutum yake ji yayin da ake ƙoƙarin raba shi da abin da yake so.
Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah.
Idan babu damuwa, da Allah ka ɗan bamu guri, ina so mu ɗan yi magana da shi.
Dole dole mu ba ku dama. An da ya tarba dan uwa da dan uwa dai. Tarba dan uwa da dan uwa dai. A'a, ku yi haƙuri, shan mace aka yi jira.
Shin ɗazu wa'innan maganganun da ka faɗa a kaina, sannan kuma akan soyayyar mu, shin da gaske kake har cikin zuciyarka, ko kuma ka faɗa ne saboda farin cikin tsare muku dukiyarku da ne?
Duk da cewa ban san ya zan yi wa matata magana da kuma iyayena a kanki ba, amma maganar da na faɗa tabbas haka take, da gaske nake.
Iya abin da nake da buƙatar sani kenan, sauran kuma lokaci zai ji da komai.
Ha? Malam Isa?
Honorable.
Lafiya na ganka da gefannin faɗuwar ranar nan kana ta dube-dube?
Ai wato ina can na gano haske, na ce ya kamata in zo ma albishir.
To, auren 'yan wajen naka ne ya mutu?
A wani dai, amma dai auren nan yana rawa fa.
Malam Isa kenan, kai sai ka ce baka san mace ba. Ai kowane aure yanzu yana rawa, amma fa ka sani ba kowace rawa bace take kawo rabuwa.
Honorable, ka yarda da ni kawai. Ni na san halin 'yata. Wato wani irin yunƙuri da ta yi za ta yi min magana sai ta fasa. To tun da kwa kaga yarinyar nan ta yi yunƙuri za ta gaya min abin da ke cikinta ta janye, ba ɗan ƙanƙanin abu ne. Kai dai kawai ka jira ka ga lokaci.
Kaga Isa, idan za ka faɗa min abin da ya kawo ka kai tsaye ka faɗa min. Amma saboda yunƙuri ba za ka taso daga gidanka ka zo har gidana ka gaya min wai ka ga yunƙuri ba.
Honorable, ni na san halin 'yata, ba ta taɓa yunƙurin irin wannan ba. Kaga tun da ta yi wannan yunƙurin, to ina tabbatar ma lallai akwai abin da yake shirin faruwa, kai ko ma in ce ma yana ma faruwa. Kai dai kawai na gaya ma ka ci gaba da shiri fa.
To shikenan Isa, mu ɗauka ma tunanin naka haka ne, an yi yunƙurin. To tun da bata faɗa ma ba, idan kuma suka koma suka daidaita a junansu fa?
Honorable, banni kawai, ni na san halin 'yata. Ina tabbatar ma kafin ma abin ya kai ga wani matsayi za ta gaya mani. Ni abin da nake so da kai kawai, ka tabbatar min cewar har yanzu kana nan akan shirinmu na baya, baka sauka ba.
Isa, in dai akan magana yarka ne, ni fa babu gudu ba ja da baya.
Alhamdulillah, to dama haka nake son in ji, domin an kusa zuwa gabar da muke son mu ɓalla al'amari. Kai dai kawai ka ci gaba da ƙoƙari da taimaka ma kamar yadda ka saba.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Ni dama abin da nake jira kenan.
Yawwa, to sai a ci gaba da ƙoƙarin da aka saba, domin kaga da mahaifiyar yarinyar nan da ita inna, dole sai mun sake shiri a kansu. Ka san shi alheri yanda yake, alheri mai hana ganin laifin mutum, kuma alheri da kake ganin shi ba abin da baya sauyawa.
Haka.
Saboda haka a ci gaba da ƙoƙari, a yi ƙoƙari kan ƙoƙari, a sake ruɓanya ƙoƙari har ƙoƙarin ya haifar da abin da ake so.
To To shikenan Malam Isa, ba ni akawun number ka.
Haba honorable, Kuɗi na ce ka bani, dan Allah dan ka daina min irin wannan.
Au. To shikenan, in basu kenan?
A'a, to ai kuma in na ƙi karɓa na zama shaidani. Allah, to ina cikin mutanen kirki, mutanen arziki, ai bai kamata in zama shaidani ba.
Gaskiya ne.
Sa sifili sifili. Ƙara sifili.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai babu mutum mara imani irin mai yaudaran mata, mai yaudaran ya mace. Mutanen banza, mutanen wofi. Suna yin abubuwa ba san abin zai iya cutar da wani ba ma. Idan mutum zai ci gaba da cutar da yara mata, wallahi shi ma ba zai ga daidai ba.
Wai mai gida, lafiya nake jin kake ta wa'azin mata haka? Wai menene ya faru ne wai?
A'a, babu komai. Ta yaya mutum zai dinga cutar da ya mace ta hanyar wai dole sai ta so shi, amma kuma yana son ne ya yi shi ta dabara ta hikima, kuma a ce Allah zai bar shi? Ina?
Mai gida, wai kwa ya taɓa ka ne haka? Ni na san ba za ka rinƙa yin irin waɗannan maganganu marasa dalili ba. Me yake faruwa ne? Wa aka cutar ne?
Idan na gaya miki, shi ɗanki da yake yana tsalle-tsalle, shi zai iya sanin ko menene a ciki, ko wa aka cutar. Ki tambaye shi, gashi nan. Ha.
Baba, akwai wata magana da kake so mu tattauna ni da kai da mama ne? Naga idan akwai abin da ake tuhumata da shi, to a fito fili mana a gaya, in ya so sai a san inda za a samu yanda abin da za a gyara.
Kai baka da hankali ne? Baban kake faɗa ma irin waɗannan maganganun? Kamar kishiya da kishiya? Mai gida, wai akwai abin da ya faru ne wanda ban san da shi ba?
Ah, ba komai. Ba abin da ya faru.
Kaga, hello. Ka san me ya kamata mu yi? Ya kamata mu je mu samu koda wata 'yar jigar-jigar mota ce mu siya wadda za mu tafi da ita.
A eh to hakan ma zai yi, amma ina ga gwamma mu koma mu je inda muka sai da motar mu. Mu je tun da yanzu Allah ya sa mun samu kuɗi, mu yi musu magiya mu ƙara musu 100,000 ko 200,000 su sayar mana da motar mu.
Eh to wannan ma normal ne.
Eh.
Wannan ma normal ne.
Kuma kaga motar nan mun riga mun ji daɗin ta.
Eh.
Tana da jure.
Ah. Kai kuma za ka ja ka?
Ni dai na san ba a fiye raba mu ba, in dai ba wata hidima ce ta tashi wacce bata shafan ba.
Ba a cika raba ka kai da suwa.
A'a, wannan ai da ne. Mun yadda muna yawo da kai a jikinmu kamar inuwanmu, to yanzu an samu canji. Abin da nake so da kai, yalla kama gabanka.
To kuma za ka kore ni sai ka koren da fulatanci?
Yalla ɗin ne kuma fulatanci? Rabe, Gayan nan kanshi ba komai a kanshi.
Gurgurmin jahili ne.
Wallahi ba
Yanzu wannan yaren Najeriya din, yaren Maiduguri baka ma san shi ba?
Eh, Rabi? Eh, menene yaren Maiduguri?
Yalla mana.
Yalla ne yaren Maiduguri? Kana ji kullum ina amfani da kalmar nan, amma ka ce wai yaren Maiduguri?
Shikenan. Ko ma dai wani yare ne kawai ka kama gaban ka kawai.
Kaga, ni fa lokacin da kuke ƙasa ina sama nake da tarin dukiyata, ni ban yi muku haka ba. Duk abin da zan ci ko zan siya ko zan tafi da ku nake yi.
Lokacin da ka mana sata kake nufi ko me?
Eh, so yake mana gori ya mana hidima da dukiyarmu da ya sata. Shine kawai abin da kake so ka yi. Ka san Allah ranka zai ɓaci.
To shikenan. Tunda kun ce haka, ni bari na koma. Ku je.
A sauka lafiya.
Yau ya magana gidan gonan nan.
Aliya za ta tsara komai da komai, yalla je ka da Allah, je ka yalla.
Ya kamata in ma wani kuskure ne na yi ba ka zo a gaban wannan garan kana yarfa ni ba. In ma wani kuskure ba ya ka gyara mu na menene? Dan na ce yalla ba dai an fahimci abin da ake nufi ba.
To Rabi, yalla kana cewa yalla wai ba fa yaran ƙasan nan ba ne. Yaran ina jin Farisawa ne ko Larabawa?
Kaga ko ma dai wani yare ne mu ba shine buƙatar mu sani ba, mu tafi mu yi abin da ke gaban mu.
Mu je mu zuba.
Allah ya sa. Tala? Wai kin kirawo lambar Rabako da na baki?
A'a, ban kira ba baba, amma dai zan kira shi.
To, da na san ba za ki kira ba. Amma ki gaggauta kiransa kafin ya gano wata.
Ko kuma wata ta gano shi ba? An ce arzikinsu na yanzu ya fi na da. Kuma ka san matan birni su mai kuɗi suke so. Kan ma a ce matashi ne mai 'yan kuɗi.
Ai maganar son kuɗi ba maganar birni ba maganar ƙauye. Mu ma fa son kuɗin muke yi.
Eh, haka ne ko.
To.
To ni dai gaskiya yanzu baba, ni na daina wannan biye-biye saboda abin hannun mutum. Ni yanzu idan zan kula mutum ina so mu kula shi ne tsakani da Allah, ba don wani abin hannun shi ba. Wannan son zuciyar ni na batta wallahi.
Yanzu ke ɗin ce zaki daina son zuciya?
Ni wallahi baba da gaske nake. Ni yanzu wannan son zuciyar gaba ɗaya na ɗauke ta na aji.
Za mu gani kuwa.
Ai tun da ka ji ta faɗi wannan maganan to da gaske take yi. Gara ka rabu da ita kawai. Baka so a ce yarinyar mu mai tarbiyya ce, yarinyar kirki?
Kirki ba zai fitar da kai da tsananin talaucin da muke ciki ba a yanzu. Kin ga yanda garin nan ya ɗauta, kin fahimce ni, mafita ɗaya ne kawai ta kirawo Rabe ta bi shi a hankali sannan ta haƙurƙurtar da shi. Wallahi shine mafitar mu. Ni kin ga tafiya ta.
Munafuka. Wani sabon yaudara ne kika zo da shi? Wai ke dai a ce ce ta gari ce? Iye? To ƙarya kike yi.
Wannan ka ma rena mana hankali ne. Dududu yaushe yaushe muka sayar maka da motar nan, sannan mun dawo za mu sayi motar mun baka riban 200,000, yanzu kana gaya mana sai mun baka riban miliyan 2. Wani irin hankali ne da kai?
Ba Allah, riba haramun ne koko halak? Ni sai na ci riba sannan zan saki. In ban ci riba ba wallahi ban saki.
Kai, kaka yi na mutane hankali ka ji ko? Dudu cinikin mota gaba ɗaya ko cikakken wuni biyu ba ba za ka yi na mutane hankali? Da Allah ko ni hannu na ƙaiƙayi yake ka bani za a shiga cikin jikin shi da Allah annabi.
Mota dai ga ta nan. Ni dai taku na riga na saida. Ga wadda take nan, in za ku saya ku saya.
To dama cutar mu kai kenan. A wancan cinikin da muka yi cutar mu kai kenan.
A'a, ni ba cutar ku ne ba. Ku kuka amince da abin da na saya wajen ku na motar nan. Saboda haka kuma dole ku amince da ni ma nawa. Ko ba gaskiya ba?
Ba Ali, tunda abin ya zo da rainin hankali ko kayan shiga cikin jikin mutumin nan to ka rabu da shi kawai. Mu je mu nemi wata mota kawai mu samu tare ka kawai gaba ɗaya kawai. To me amfani hakan?
Wannan ita za mu siya. Tunda irin namu ce. Mun ji daɗin wancan motar. Dole wannan sai ya sayar mana ko yana so ko ba. Kai, dole kana so ko baka so dole ka sayar mana da motar.
Kai,
Tunda mun ba haka ba wallahi sai dai ka nemo mana namu motar.
Kai, kake
Wallahi sai dai nemo mana namu motar.
Haba Alhaji. Lafiya? Ya tun daga can ake jiyo ka hai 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 da kai da kwastoma. Me yake faruwa?
Rainin hankali za a zo mana da shi. Mun zo mun sayi mota a gurin shi. Duka duka bai fi kwana 4 ba. Mun zo ya ce mana ya sayar da tamu motar amma akwai irin tamu. Mun ba shi riban 200,000 bai yarda bai dan ba shi riban miliyan 2. Akan me? Hauka ake yi?
Haba Alhaji.
Waɗannan bayan Allah sun zo da masalaha. Su baka riba har ₦200,000. Kowanne ya isa ka gane cewa sun san darajar kasuwanci.
A shi ma ya sani. To wannan kasuwancin da muka sani, shi abin da muka ya isa ya shi ma kasuwa, ya isa ma ya yi abin da muka yi a kasuwanci ne, ya isa irin sana'o'in da muka yi ya isa.
Wane mutum?
Kai, riba fa dole ce. In ba ta yi min ba wallahi ban saida. Ba wanda ya sai zo ce san dole saida wallahi.
Kai Malam Sa'idu, kai wa Allah ka rage son zuciya, domin idan ka rage son zuciya za a daidaita.
Ah, gwamma da ka gaya mishi gaskiya.
Baba, wani laifin me na maka ne akan Tala kake jin haushi na? Ni ne ya dace fa in ji babu daɗi da nake ganin ta tare da kai. Kuma ban san me kuke tattaunawa ba.
Kai, ni sa'an ka ne da zaka zo ka tinkare ni ka ce kai ne ya kamata ka ji ba daɗi? Me yasa dole sai ka ji abin da muke tattaunawa da mutane ne? Eh?
Ka yi haƙuri. Na san da ni kake a cikin gida. Kuma ban san me kuke tattaunawa ba da ita a kaina.
Ba sani ba. Ka ji ko? Na ce ba a sani ba. Me yasa kake irin wannan shishigi ne, kana ƙoƙarin ka dinga shiga min hanci da kuɗin ne? Hawainiyarka ta kiyaye ramata. In ba haka ba sai na saba maka na ci maka mutunci. Ka je ka nemi mafitanka, ka ƙyale ni, ni ma in nemi nawa mafitan. Ehe.
Allah ya wuci zuciyarka.
Amin.
Amma bai dace a ce ta shiga tsakaninmu ba. Bayan duk irin biyayyen da nake maka, baba.
Wai kai Sunusi, yaushe muka zama kai da kai ni da kai da har kake da daman da zaka tunkare ni ka gaya min magana da ka dama? Eh?
Abin ne yayi kama da
Kai, ni za ka yi mai iya shege a nan? Zan ci mutuncin ka fa. Zan saba na shakin banza shakin wofi. Ni za ka yi mai iya shege? Ka ƙara dawa ka tunkare ni da maganar nan sai na saba maka.
Ilu, magana nake maka fa. Ka zo mu wai zan Allah su tafi da tirana ne wani abu ne kai ga bai shafe ka kenan wai haka ne wai eh.
Wallahi ni na rasa lokacin da ka lalace. Yanzu akan maganar soyayya mun zo za mu yi bincike akan wannan sana'ar da ake a gurin nan mu samu kuɗi, kai kana maganar soyayya, soyayya ya ɗauke maka hankali. In za ka zo mu je, ka zo.
Dan Allah dan Annabi, Ilu.
A na rantse da Allah wallahi sai mun bincika.
Zan
Ka je ka bari. Salamu alaikum. Barka dai.
Barka.
Ya kasuwa? Sannu dai. A bincike muke akan wannan sana'ar taku ta yadi, muke so mu san sirrin da ke cikinta saboda muna so mu zuba hannun jari a ciki.
Ilu, mu da muka yi harkar gonjo ba mu je da daɗi ba, za a ƙara kama cikin harkar yadi, harkar tsumma. Me bambancin gonjo da wannan?
A wallahi suna da bambanci. Harkan gwanjo daban, harkan yadi daban, Rabi.
Wannan ɗin?
Eh mana.
Kai gaskiya abin da ke gaba ka fa abin da ke gaba.
Dan Allah dan Annabi ka da malam, da Allah gaya mana, yi mana bayani. In za ka mana bayanin kuma ka mana bayani dalla dalla kaman kana yi wa ƙananan yara bayani yadda za mu fahimta sosai.
Ai kamar yadda ya gani sana'ar namu ne yadi, gaskiya akwai alheri, ana samun alheri sosai a cikinta. Kamar yadda ya gani haka ga sunan muna da su haka, sannan akwai na sannan muna da ɗinkakku ma haka. Idan ka zo kawai zaka saya kawai ka je ka sa, ba sai ka ɗinka ba. Gaskiya akwai, muna samun alheri sosai a harkar nan namu.
Da Allah wanne ne idan aka sayar ake samun manyan kuɗaɗe sosai da su?
Eh, wa'annan ake sai da ake samun manyan kuɗaɗe gaskiya suna su kyau.
Waɗanne iri ne su?
Eh, su camouflage ne, kakin sojoji ne.
Soja? Kai ka so rabon urwa.
A Wallahi.
Rabon urwa. Mu da muka yi harkar sojoji, ka mun taɓa shiga harkar sojoji mun mutu lami lafiya da zaka ce mun zaka
In dai za mu samu kuɗi wallahi za mu yi. Da Allah ya harkan yake, ya ake sayarwa da kakin sojojin?
To su kayan sojoji kamar yadda ka sani ba kowa yake yin su ba gaskiya, amma idan Allah ya taimake ka kai suka da kai za su baka manyan kwangiloli na hannu, takalma ma su baka, kuma ana samun manyan miliyoyi a cikin harkan gaskiya sosai.
Rabe za mu yi.
So kana ji? Ka gaya min ran da muka wata mu'amala da soja muka wanye lafiya. Ƙarshe har soja ta na rasa dalilin soja. Wani wani wajen bakin cikin na a kan soja ka cawo kan sojoji shi da kansa ya ce hatsari.
Rabe, harkan nan ana samun alheri a ciki. Mu yi Allah mu yi, ni na san inda za mu je mu kai harkan mu sayar. Kana ji? Yanzu a guje muke, muna hanya za mu je Kano. Amma ka ajiye mana koda kamar dila uku ne. Za mu biya ka kuɗin, idan mun dawo za mu karɓa, ni na san yadda za mu yi. Rabi, ka daina wannan shirme. Za a samu kuɗi sosai.
Wallahi Ilu ba shirme ba ne. Wahal da muka sha akan mutanen nan kana kallo fa.
Ya haka? Me ya kawo ka?
Ko ban faɗa ba, na san kin san me ya kawo ni wurinki.
Waya nake ganin ki ne sau da yau, duk tun jiya nake ganin fuskar ki ba walwala ba, ban san me yake damun ki haka?
Ba komai, duniyan ce kawai na ji ta min wani iri.
Duniya kuma? Me yi zafi haka? Hmm? Ko dai angon nawa ne ba ku yi waya da shi ba kika ɗan ji muryarsa?
Wani angon ma ina dab da ban miki shi.
Kamar ya kin kusa ki ban min shi? Me yake faruwa?
Saboda ya canja.
Saude ya canja ko dai mahaifinki ne ya canja miki, ya miki huɗubar sheɗan? Ko? Ya miki huɗubar sheɗan ko?
A'a inna. Kuɗin me zan mata? Kawai dai halinsa ne ɓoyayye wanda baya so a sani ya fara fitowa.
Assalamu alaikum. Barka dai, kana lafiya? Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lafiya na ganku anan?
Ah, lafiya kalau, sai ma alkhairi. Muna so ne ka shiga kamar na sallama da Salma. Ah, ko? Kada ka damu. Idan muka gama da ita Salman, kuma tsofaffin duk za mu sallame ku. Kuɗi ne dai za ku sha shi.
A'a Alhaji, ai shi yanzu mu fara gama da shi yanzu tukunna, mu san matsayin mu da shi. In ya so yana da daɗin shiga cikin gida ya kira mana ita. Ai zancin ya shiga da ƙarin ƙwarinsa shi ma.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Amma dai kun san ina tsaye a nan kuma ina jin duk maganganun da kuke yi ko?
Ah, to menene a ciki dan ka ji mu? Ai dama ba wai mun faɗa ba ne wai a sirri ko kuma a ba ma so ka ji. Muna so ka jin dama ai. Ah.
Yanzu dai kuna so ku gama da ni tukunna. Idan kun gama da ni sai na kira muku ita ko?
Yawwa, yawwa ɗan gari, ashe ka gane komai.
To shikenan. Gani ku gama da ni ɗin sai na kira muku ita.
Ah, gaskiya ka burge ni ƙwarai da gaske. Haka muke so mu ga mutum. An samu canji. Ka ɗan ƙara wayewa fiye da yadda muka san ka a da. Gaskiya abin naka very very good. Ya yi kyau sosai, ko? Ya yi kyau sosai. Ah, Rabe, na maka murna ƙwarai da gaske. Sirikinka ya samu ya ƙara wayewa sosai fiye da da. Haka ake so a ga ɗan birni ya samu wayewa, ana mu'amala da shi cikin sauƙi.
Gaskiya baba, wallahi na ji daɗin wannan samun ci gaba da aka yi. Sannan dan Allah baba, ina son waɗancan mutanen da suka zo a baya suka ɓata mana rai, suka ɓata suna, suke harkoki ta rashin daraja, da Allah da Annabi ina so a ajiye wannan abun a gefe. Ni Alhaji Rabi da ɗan uwana Alhaji Ilu a daure a dawo da darajar mu a cikin gidan nan. Wallahi wallahi za ka sami mu mutane masu mutunci da kamala kamar yadda aka fara tun farko. Amma wayancan mutane suka yi ƙarya a matsayin iyayenmu, za mu ɗauki mataki a kansu, ba za mu bari ba. Kuma insha Allah za mu da kai cikin nashe-nashe, insha Allah za mu karrama ka, za mu baka karamci da yadda ya kamata, da duk abin da ba ta ba insha Allah. Ko Alhaji.
Karka damu, kar ka damu dattijo. Za ka samu alheri sosai a gurinmu. Mu duniya ta riga ta shaida in dai muna da kuɗi to ba mu da rowa. Yanzu haka kuma a cikin kuɗin muke, da kai da iyalinka duk za ku ji daɗi.
Ya baba na sirikina, yanzu na san ka san inda aka dusa. To da Allah a shiga ciki a yi mana sallama da ita. Mu kuma mun yi alƙawarin za mu cika maka akawun lamba ɗinka da kuɗi insha Allah.
To, a dattijo, idan ka shiga ka rarrashe ta, saboda kada ta fito tana kumbure-kumbure, ka fahimtar da ita yanayin da muka zo da shi. Kai ma kuma za mu ci ƙara wa mizanin ka nauyi sosai.
Eh, wannan alƙawari ne insha Allah mai kyau, cikakke ne.
To, shikenan.
Eh.
Bari in je in turo muku ita.
Dan kana tunanin cewar na san abin da ya kawo ka, ai hakan baya nufin na sani ko?
Tala, wai shin me kika sa ma mahaifina a cikin kansa ne da yake jin haushina?
To, ni bokanya ce ko likita ce da har zan iya saka wa mahaifinka wani abu a kansa?
Tala, mun rayu tare, kuma na san an samu wasu matsaloli a tsakaninmu. Amma duk da haka bai zama dalili ko wani hujja da zai sa ki dinga firgita min mahaifi ba.
Au, shi mahaifin naka shi ya ce maka ina firgitar da shi?
Baya buƙatar ya faɗa min kafin na sani, Tala. Tala, a karo na ƙarshe ina so in sani wai shin menene asalin abin da yake tsakaninki da wannan dattijan ne?
To aikin ji ka yi. Ni tuntuni na gaya maka, na ce wannan tambayar babu wanda ya dace ka yi wa wannan tambayar face mahaifinka. Ka je ka tambaye shi, shi zai gaya maka abin da ke faruwa. Ni kaga tafiya nake so in yi.
Dakata, ban san me ya faru ko yake shirin faruwa tsakaninki da mahaifina ba. Amma Tala, ko ma menene tsakaninki da shi, daga yanzu ina so a datse shi.
Ka daina bani umarni. Ai tun lokacin da ka bi 'yar gidan honorable kana tunanin cewa za ka samu wani abun duniya, ka zo kuma baka samu ba ta watsar da kai. To tun lokacin mutuncinka, ƙimarka da darajarka suka zube a wajena. Da haka Sunusi, ka daina ba wa kanka matsayin da baka da shi.
To, duk da dai ban san me yake faruwa akan maganar auren nan naki ba, amma Saude, kada ki yadda ki tsinke igiya aurenki. Wallahi in kika sake mahaifinki ya tsinke miki igiya aurenki, Allah zai wuya kafin ki samu mamadinsa a cikin garin nan. Kin ji na gaya miki. Dan mutumin kirki ne. Mai rufin asiri.
Ai, inna kenan.
Wani irin inna kenan? Ba gaskiya na faɗa ba? Ai gaskiya na faɗa. Gaya mun wanda ya fi shi a nan ɗin. Ka duba ka gani yaron nan fa ba shaye-shaye ike ba. Ka duba ka ga yarinyar nan. Da haka ta ya aure ta? Ka duba ka ga kumatu a fuskarta.
Amma inna, ni ina ganin yarinyar nan fa shekarun girmanta ne ya zo. Kuma yanzu ne za ta yi hankali ta gane abin take. Kuma abin da ta yi ma menene? Ita shi abin wata ba uwar da yake tsinana mata.
Ai to iya wannan maganan ma da kai ya sa kawai zan san cewa akwai gilli a cikin zuciyarka. To ina so in gaya maka, wallahi Allah ka kiyaye ni. Ka fita sabgar yarinyar nan, ka fita sabgar aurenta. In ba haka ba ranka zai ɓaci.
To shikenan inna. Dama harkar ce da ban mamaki. Yanzu a ce saboda tsire da ɗan kuɗin da bai kai ya kawo ba, inna sai ki zo ki fifita soyayyarki. Ki so shi, ni ɗanki ne fa na cikinki.
Isa, ka san ranka zai ɓaci in kana min irin wannan magana?
Na'am.
Ranka zai mummunan ɓaci?
Ta tsiran?
Wato me kake nufi? Kana nufin wato an saye ni kenan ko? Ya? To wallahi idan baka daina wannan zancen ba za ka gamu da ni.
To.
Yawwa.
Shikenan.
Na gaya maka gaskiya, ka fita daga sabgar nan gaba ɗaya.
Shikenan. In Allah yadda, tunda dai ba kya so in sa baki a harkar nan, na daina.
Eh, ka daina ɗin.
Tsire ko? Na janye shi.
A kake daɗa nanatawa tsire ko?
Wai na To.
Kake daɗa nanatawa tsire tsire ko? Na ci gidanku da kai da tsiren. Ke kuma Saude, ina so in gaya miki. Ba wai so nake yi ma in ji menene ma yake damun ki tsakaninki da mijinki ba. Ni ina so ne in gaya miki gaskiya. Kada ki kuskura ki yadda ki rabu da mijin nan naki, ki rabu da aurenki. Wallahi in kika ce za ki rabu da aurenki za ki sha mamaki. Za ki ji ba daɗi. Abin da ya sa idan abu ne ya yi miki, ki zauna ki yi tunani da kyau. In na shawara ne, ki shawara. In na bincike ne, ki yi bincike. Ki ga abin da yake faruwa. Don wallahi kika yadda kika sake kika rabu da mijin nan naki, Allah da wuya za ki mummunan kuskure, za ki rasa min da za ki aura ka masa a garin nan. Kin ji na gaya miki gaskiya. Dan mata da yawa irin wannan kuskuren suke yi, daga baya su dawo suna da sun sani.
Kin ga ku aikin da na sani ƙeya ce. Gara ki wa kanki ƙiyamar leni. Kin ji na gaya miki.
A gaskiya akwai alamun canji a gidan nan.
Sosai sosai sosai.
Dole a yi alheri sosai, a yi abin da ya dace.
Bismillah ku ko ku shigo ku zauna daga ciki kafin ta gama kintsawa.
Da gaske?
Ai kun gama da ni. Dole ƙoƙarin ganin cewa na ba ku kulawar da ta dace.
A dattijo, ka burge ni ƙwarai dattijo. Dole maka ba ni account lamban ka.
A'a a'a, Alhaji Ilu, ba yanzu ne za a ba da kuɗin ba. Ba mamaki ita ma Hajiya Salman tana da wasu buƙatu da ya kamata a ba da kuɗi. Idan muka shiga muka gana muka gama, sai a haɗa da ita da baban, sai a musu jumlatan. Alhaji, kamar zai fugo?
Ka yi gaskiya. A dattijo, tun da dama iyayenmu suna da niyyar zuwa. Kawai ɗan matsala ne da aka samu, waɗancan rafkanannun mutanen suka zo suka so su jika aiki. Amma yanzu mu za mu ba da abin da ya kamata a ce su za su bayar. Kaga idan sun zo kawai ƙarasa magana za a yi, a saka rana, an wuce gurin.
Wannan gaskiya ne, kaga daga an yi gaskiya kenan.
Wannan gaskiya ne, kun yi tunani mai kyau. To amma dai kuma me, ku zo mu shiga daga ciki. Ai shirin zaune ya fi natse. Bismillah.
To gaskiya ne, wannan komai ya zo da sauƙi kenan.
Eh, mu ƙarasa cikin. Mu je. Mu je. Yau. Mu je.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To, ka san dai an ce halin zabuwa halin ƙawayenta. Ni fa a gaskiya ni ka yi min. Na ga kaman ka fi dacewa da ni.
Wow, I'm really, really yeah, appreciation. Gaskiya na ji daɗin wannan kalaman naki. Amma some my part of my brain yana faɗa min cewa wata rana abin da ya samu Lado zai iya samun Ado. Wata rana za ki iya canja miji.
Ban gane wannan Hausar taka ba.
Yes, ina nufin abin da ya samu saurayinki wanda ya gabace ni, ni ma zai iya samu na wata rana.
Wai kana nufin kai ma zan iya rabuwa da kai kenan?
Yes, idan aka samu saurayin da ya fi ni swags da vocabularies a baki ya shigo cikin garin da za ki iya canja min mana.
Don Allah ka daina wannan magana. Ni ka ma sa gaba ɗaya daɗin da nake ji na daina jin shi a cikin raina.
I'm very, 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 very sorry. Kawai na ya faɗa haka ne saboda in samu assuring a kanki.
To ka daina wannan tunanin. In ba dai kai ne kake so ka yi min haka ba.
Ni? Habawa, no, no, no. Ai, ni ba zan iya canja miki ba saboda mutum reasonable irina kaifi ɗaya ne. Baya kwana-kwana. Habawa, my beauty, ba zan taɓa canja ki ba ai.
Sannu.
Welcome.
Yawa, sannu.
Sannu Ilo, kaji? Sannu.
Sannu baiwa Allah.
Yawwa.
Na ji kaman me kika kira yaron nan da shi da Allah?
Ilu. Sunan kakansa da ya ji, irin na mutanen ƙauye.
Duk ba ma wannan ba ne. Kawai dai sunan ne ban yi tunanin cewa zan ƙara jin wani da sunan ba.
Kin taɓa sanin mai sunan kenan?
Sosai ma.
Allah sarki.
Ke ce baki da lafiya ko shi?
Shi ne. Kin san zazzaɓin nan da ake ta yi?
To, gaskiya da iyaye ya kamata kuna kiyayewa. Kuna saka yaranku a cikin shinge, sannan kuma ku ringa kiyaye duk abin da zai kawo sauro. Kin ga tara shara duk ba naku ba ne, tara ciyayi a compound duk ba naku ba ne. Duk shi yake kawo musu irin wa'innan ciwuka.
Haka ne. Za mu ƙoƙarta.
To Allah ya ba da iko.
Amin. Na gode.
Kina ji? Wannan yaron ko me za a mai? Ki rubuta bil ɗin ki kawo min ofis. Ni zan biya. Kar ki karɓi ko sisi.
Insha Allah.
To shi
Sanda zuwa. Rabi.
Da alama ba canjin hali kaɗai aka samu a gidan ba. Talaucin ma ya ragu.
Eh, ba ki zaka ga suna ta abun ba kai ba gindi ba. Wallahi.
Da alama.
Ba, na ce gashi kuma mun jima tun ɗazu a cikin gidan kuma Salma har yanzu bata fito ba.
Eh, ai ina ga ta tsaya ne tana ɗan kikkintsawa kafin ta fito.
Kai, Salma mai kyau ce, ko da kwalliya ko ba kwalliya haka za ka ganta shar.
Ku ɗan yi haƙuri, tana nan fitowa ba da jimawa ba.
To shi kenan ba. To mun gode, mun gode. A'a, Mariya, an samu ci gaba.
Allah mai iko.
Komai ba, insha Allah fa.
Komai ya daidaita. A wallahi ya daidaita.
Yanzu Hajiya, wanne kika zaɓa a cikin takalman tunda na ga kin gama zaɓar atamfofin?
Ai na rasa wanda zan zaɓa ne a ciki.
Hajiya, wannan kuwa zai yi ai, tunda sabuwar kala ce.
Ba ni duka in gani sai in zaɓa a ciki. Wanda ya kamata in zaɓa.
Ya kamata da ki zaɓa don so nake na je gidan Malam Idi, su ma can jira na suke.
A'a, haɗa mata biyun, haɗa mata biyun.
Malam, kuɗin ba za su yi yawa ba?
Kuɗi a nan gidan, wannan kalmar a nan gidan? Wannan ai karanta ne a yanzu dai ba a nan gidan ba. Haɗa mata biyun.
To, kin ji mai gida ya ce haɗa min su duka a leda.
Haɗa.
Na gode malam.
Ya hanya? Da fatan dai komai yana tafiya daidai yadda kuke so ko? Yanzu dai ba wannan ba, ba wannan ba. Da fatan dai ka ci abinci. Kuma ka kula min da kanka yadda ka ci abinci kuma ka kula min da kanka yadda ya kamata. Menene?
Layi ne ya fara taruwa a wurin Dr. Sadiq. Kin zama ready a fara turo miki da mutane?
A'a.
Su jira kenan?
Ba da ke nake ba.
Okay, sorry.
Da fatan dai baka wahal man da kanka ko? Ki ba da minti 2 in ya so sai ki sa sai su fara zuwa.
Okay, to.
A na san yanayin aikin naku ai.
A ashe ba kya gidan amma ba su gaya mana ba.
Wataƙila sun ƙi su faɗa muku ne saboda kada ku sulale.
Me ka magana sulaliya kuma?
A ina zuwa babe. Zan kira ki. Akwai matsala, minti 1.
Ai a wannan minti ɗayan da ka nema ba lallai ya sa ya ishe mu fice daga nan gurin ba.
Gaskiya ne, minti 1 ba zai isa a kammala abin da ya kamata ba. Amma ga yarana za su ɗan ganku na tsawon wani lokaci. Babanta ya kira ni ya faɗa min irin rashin kunyan da kuka yi masa.
Ah, Rabe, mutanen ashe yar birin birin suka mana, rufan mu suka yi. Ashe halin bai canza ba har yanzu. Allah, yaushe kaddara ta daina haɗa mu da bawan Allah nan ne?
Salma, dan Allah dan Annabi, kar ki bari a cutar da mu, kin ji? Dan Allah ki tuna zamantakewar da aka da mutunci da aka yi, dan Allah.
Kai baka san da girman Allah ba a lokacin da kake wa iyayena abin da kaga dama? Sannan ka turo iyayenka suka zo har cikin gidan nan suka yi ma iyayena cin mutuncin da suka ga dama. Sannan kai ma yanzu ka silalo ka zo za ka yi naka ko?
Har da kai abokinsa da baka bashi shawara.
Haƙuri za ku yi, gaba ɗaya duk hankalin namu duk iri ɗaya ne. Wallahi gaba ɗayan mu hankalin namu duk iri ɗaya ne.
Alhamdulillah, ba mu san da zuwa ga manya gatan wasa.
Alhamdulillah, ashe ka ƙara so.
Ai baba, ko da muka yi waya da kai muna kan hanya. Shi yasa nake ta Allah Allah kar su ji a jikinsu su tsorata su gudu.
Ai ba mu nuna musu wani canjin fuska ba don kada su ankara. Shi wannan mara kunyan ma hakka faɗa yake dafa mu.
Ba damuwa baba, daga yau idan suka haɗu da kai a hanya ko kai ne ka raɓe su, sai dai su gudu su baka saboda tsoro. Don haka ku fita da su waje ku shafa mun su.
Baba, wallahi ba mun yadda wata mummunan niyya ba. Wallahi mun yadda a samu kyakkyawan zumunci tsakaninmu. Ba dan a ci mutunci ko na
Mu tunanin mu yabo ne. Yabo ne. Ba wai mun yi ne don cin mutunci ba. Ka yi haƙuri don girman Allah.
Wa'annan ba mu da su, Allah annabi.
Baba.
Baba, dan Allah dan annabi. Ayi haƙuri.
Fita da su waje na ce.
Allah baba. Allah subhanallahi.
Dan girman Allah.
Sanda.
Dan girman Allah.
Baba, ka zauna. Ci gaba da al'amuran da ya kamata.
To masha Allah, mun gode.
Yara za su ji da su.
Ofisa, dan girman Allah.
Zo daga nan ku fara tsallan kwaɗo mu ga mu yi cikin layin nan ko za ku ga ƙarshen sa.
Ha ha, ranka daɗe. Yanzu a nan za mu zo idan duniya bainan nasi mu tsallan kwaɗo na gurin da mutuncin mu da komai, dan Allah da annabi ku yi haƙuri dan Allah.
Dan girman Allah, an kai daɗe. Ku duba lamarin nan. Ku yi mana kare a ciki, ku duba darajar ɗan adam.
Kuka da kuka yi, ai tunda oga ya ba da umarni wallahi sai kun ji a jikin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nawa?
800.
A'a, 1000.
Yaya to ku ba ma caca kuka zo kenan kuka sa ni dumbuzo ku.
To abin da muke da shi za mu yi Alhaji ko?
To raba mugu da makami. Ja katin ka.
Za ku mu raba ka da su.
Ha. Yaya yi wasa, yi wasa. Ayya sa, yi wasa. Sha ɗaya gaban ƙashi.
Ankar, ankar, ankar Alhaji dangana.
Me ya faru?
Ankar, ankar, sarkinka, sarkinka.
Wannan sarkin uwan ƴaƴana ko uban ƴaƴana?
Uban ta gidan dai.
Allah? Abin da kuke yi babu kyau.
Salamu alaikum.
Babu kyau. A ce gari ana kallon ku. Kai da gemu ku zo kuna caca. Al'amarin nan ba addini ma ya hana. Wannan abin ya sa na tako kafa da kafa don in zo in ja kunnen. Ba kyau haka.
Mun gode Alhaji.
Caca haramun ne. Malamai suna ta wa'azi. Tsakani da Allah fa. Ah, baba? Baba. Baba daga ina haka? Ka fito kasuwa ne?
Ai na yi magana na ga kai hankalinka baya nan. Kana cin ka ta musu nasiha.
Na zo wucewa baba. To ana yawan gaya min cewa nan ana caca. Ai ka gane wannan.
Na gane shi.
Dan gidan Sale maroƙi ne.
Sosai.
To ganin irin yadda muke mutunci da mahaifinsa. Naga a'a shi ɗa in ka gyara na wani kai ma sai Allah ya gyara naka. Shi yasa na ce to bari in tsaya in masu bayani. Maimakon in yi a tsaitsaye na zauna na nemi hankalinsu kuma alhamdulillah suna fahimta saboda ina zuwa ma duk suka bar wa za'abar su. Don Allah don annabi ku bari. Don Allah don annabi wallahi tallahi caca haramun ne. Baba anguwa za ka ne?
Allah sarki, shi yasa ake cewa idan ka ji magana kar kai saurin yanke hukunci ba tare da kayi bincike ba. Ana cin an ɗauki hakinka wallahi.
Wata magana ka ji baba?
Ina gida aka zo aka same ni aka ce min kana nan ka kafa rumfar caca. Allah sarki, ashe ka ba ruwanka ba.
Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu zuwa akai maka wannan tsurkun?
Me kake ƙoƙarin nuna mana dan kaga?
Kai ka ji mutane ko?
A ai mun ji nasiha, ka mana nasiha mai kyau sosai kuwa.
Wato baba, mutane ba sa tsoron wuta, ba sa tsoron wutar jahannama. To yanzu an je an gaya maka a haɗa ni da kai? To yanzu kai baba da mai ɗaukar ziga ne. Baba, ai sai ka ɗauka. To ƙara da Allah ya taimake ni ka zo ka ga me ke faruwa.
Shine gashi na gani da ido na.
Kun ga, ku kwashe abin nan, ku kwashe.
Mu je mana, ya kuka tsaya? Ko kun fi so mu saka belt mu yi ta dukanku a madadin tsallan kwaɗo?
Ranke daɗe. Ina da magana dan Allah.
Hatara da ila ba hankali.
Kai! Waye baka damar yin magana?
Ranka daɗe, a saurare shi. Wataƙila maganganun nashi su zama muku masu daɗi da amfani a gurinku, a saurare shi.
Ku ci gaba da tsallan kwaɗon da aka saka ku. Idan wani ya sake yin wata magana daban a cikinku, jikinku zai gaya muku.
A'a, ba za a yi haka ba. Mu bari mu ji abin da za su ci.
Yawwa, yawwa ɗan gari.
Ranka daɗe, da Allah ku gane cewa mu ɗin nan ba ƙananan mutane ba ne a Najeriya dai. Wallahi ba ƙananan mutane ba ne.
Kai, ba hankali ba. Sai ta kalamanka.
To, ina nufin wai ba talakawa ba ne mu ai.
Yawwa.
Ba talakawa ba ne.
Menene alaƙar hakan da abin da yake faruwa a nan?
A'a, ranka daɗe, alaƙar tana da muhimmanci saboda wallahi in dai kuka tsaya kuka saurare mu, to kun yi bankwana da talauci. Allah.
Abin da yake nufi a ƙarin bayani, za a ba ku maƙudan kuɗaɗe wanda za su tallafa muku ta inda ma ba ku zata ba za ku samu alheri, wanda kuma ba lallai a ce wancan yaron ya taɓa ba ku irin wannan kuɗaɗen ba.
Waye yaro? Wani yaro kake nufi?
Na'am.
Hattara dai, hattara dai Rabi, hattara dai Rabi.
Na'am. Wato abin da nake nufi, idan can ba nan kusa yake ba. Mu da ce nan kusa yake ba, ka tattara gaba ki ɗaya kan wancan zance a kawo shi nan gurin daidai waje da ko ilu.
Mun yi muku kama da masu jin yunwa?
Amma shi yasa ai ga kunan a ƙoshe kuke. Kamar ragunan gidan gona wanda suka ci dusa suka yi ƙoshi suka yi bulbul. Amma ranka daɗe, ai kogi fa bai ƙi daɗi ba. Dai duba lamarin.
Mu kuke kwatantawa da dabbobi?
A misali ne. Misali ne. Masalan a misalce.
A ofisa. Wallahi kalaman ne dai kuɓucewa suka yi. Duba lamarin.
Alhamdulillah. Ai da alama za a yi nasara kisa.
Eh, abubuwan sun zo da sauƙi.
Shegiya naira.
Duk da oga ba marowaci ba ne, baya mana rowan kuɗi. Amma dai kogi bai ƙi daɗi ba. Yanzu dai ya za a yi kenan?
Alhamdulillah. Ka ji zance.
A ba ki da wata matsala, kuma insha Allahu babu abin da zan bari ya sake ɗaga miki hankali a duniyan nan.
To Allah ya sa.
Amin. So nake tunda na ga ranar da aka saka ba wani mai nisa ba ne, kamata ya yi a ce kin fara lissafa abubuwan da kike buƙata domin na ba da abin da za a fara shirye-shiryen bikin.
To ai ni dama na daɗe da faɗa maka cewa shirinka shine nawa. Duk abin da ka ce a yi a bikin nan shi za a yi. Ni ba ni da wata matsala. Kai, idan ma ka ce ka kawo kaya ka ce ga kayan da za a saka su za a sa. Idan ma fa ka ce ba za a yi dinan nan ba gaba ɗaya ba za a yi shi ba. Ni ba ni da matsala. Ka ga sanda. Idan cewa kai in ɗauko tsohon kayana da na daɗe ina sawa in saka ranar bikin. Ba ni da matsala da wannan.
A'a haba, maganan sa tsofaffin kaya ai ba su taso ba. Haba, sai ka ce an jefe mu? Ni fa so nake a bikinmu a yi hidima sosai irin yadda ake yi a bukukuwa. Don haka idan za ki ware ki lissafa min abubuwan da ake buƙata a wurin bikin nan ki ware. Idan kuma ba ki ware ba zan samu su baba in masu bayani. Na san magana ne na kayan ɗaki, ke kuma tunda kina jin kunyata, idan Allah ya sa kin daina jin kunyan nawa za ki zo ki zauna mu yi magana.
Shikenan, bari mu ga abin da hali zai yi.
Hali kuma? Zan dai saurare ki. Idan kin gama jin kunyan tawa sai ki zo mu zauna mu yi maganar da ya kamata.
Kaga, mu fa je gurin yaran nan naka, kada su je su kashe bayin Allah.
Kin ga na ma manta da su fa.
Ƙananan 'yan iska. Je sai in duba su.
Ai wato Alhaji, ka ci gaba da yi musu nasiha, kar ka fasa.
Ai in Allah ya yarda baba, na dinga yi masu nasiha sai na tabbatar garin nan babu ɗan caca ko ɗaya.
Ya yi kyau, ku kuma Allah ya shirye ku.
Amin baba. Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam. Ah, sallam.
Alhaji.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya lau.
Alhaji, ya aikin?
Alhamdulillah.
Alhaji, ba kwa kai? Shi ya lalai ta Alhaji.
Da ba menene za ka zo kana mutum? Kai baka karantar yanayi ne tsakani da Allah? Ka riƙa lura da yanayi idan ka zo wuri sai ka san irin magana da za ka yi.
Ni Alhaji, in ban da abinka a wannan majalisar ne abin karanta.
Ba
Ai duk rogon jiya ba shi.
Ba za ka yi shirin ba kenan. Ba za ka tsaya ka yi iya tallar da ka zo yi ka ba kenan. A'a, sai ka za ka shiru ko ba za ka.
Alhaji, Alhaji, rabu da shi, sake shi, sake shi.
Na menene mutum zai zo guri ya kama barin zance abin da ba a tambaye shi ba ma ya kama?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kai, bawan Allah, ka daina zuwa guri kana jifan mutane da maganganun da baka da tabbas akai.
Tsakanin ka zo wannan kai talla ka zo yi. Sai kai tallaka.
Shikenan.
Ba kyau haka.
To na gane. Muhammad abinka Alhaji, me faɗa wanda ba.
Ba za ka tsaya kai tallar taka ba kenan. Kaga idan ba su tallar ka zo yi ba dan Allah ji abinka.
Dama zuwa yanzu shin za a kai can inda aka saba?
Kaga a je yadda aka saba yi, a je a yi daidai. Eh.
To ashe abokin cinikayya ne ma.
Baba, abokin kasuwanci na ne ba. Ka san da yake ni ɓangaren uwata muna da ɗan jibi da Fulani. Shi kuma barinji ne, shi ne wasan nan na rindawa da Fulani shi ne yake ta abin nan.
To ba. Eh to ni Alhaji zan koma.
Ah, Baba tsantsaya tun da kai ma idan ka ya gane ma.
Eh zan koma. Eh.
Sallau, sauke ka zare ma baba uku. Eh, da fatan dai yana da laushi, kaga ai jikin girma ne ko?
Tun da yau ana bonanza ko a haɗa kai can.
Sallau.
Na'am.
Iya abin da na ce kai shi na ce kai. A kai inda aka saba kaiwa shi ma baba a zuge mai. Ko akwai wata magana?
A wadda na ga cewa ku
Ba za ka bi umarnin nawa ba kenan.
To shikenan. Na ji.
Wannan kuma ina za shi ɗauko jaka niki-niki?
Musa, wannan uwar jakar kuma fa. Ina zuwa haka?
Tun gaza ni.
Tunga kuma?
Eh mana.
Haba Musa. Tunga yanzu zaka tafi tunga sai da sana'ar nan tamu ta fara kankama kuma zaka zo ka tafi.
Balela ba kana nan ba, ai za ka kula da komai. Ni ba zai in zauna a nan a yi min sakiyar da ba ruwa a can tunga ba, ba zai yiwu ba, dole in tafi.
To Musa, ko za ka tafi dai ai ka bari su Ili su dawo, ko ba komai za ka iya ɗan samun wani guzurin. Eh, ka san dai a wannan tafiyar taka kana buƙatar kuɗi. Ni wallahi tallahi kwana biyu ma da na ji kayi shiru na da saka haƙura da wannan yarinyar.
To Balele, ni ma haka na ɗauka cewa na haƙura, amma da na zauna sai tunani ya dinga min zullo a cikin zuciyata, zuciyata ta dinga bugawa, ya zan yi? Dole in tafi.
Allah sarki, wallahi tallahi ban san ranar da zan fahimci yadda kake son wannan yarinyar.
A Balele, kar mu je wannan gurin, za mu samu damuwa da kai yanzu yanzun nan. Kar ka yadda ka zage ta.
Haka ne. Ko ba komai dai ai ka jira su Ili su dawo ko? Tunda su suka kawo mu garin nan, ba za ka tafi ba tare da sanin su ba.
Kaga, ka yi haƙuri ka jira su dawo, ko ka samu waya ka kirawo su ka gaya musu. Wai yaƙin nan duk ba na soyayya ba ne ne? Kana buƙatar tallafi, su kuma za su tallafa maka.
Na tura nawa.
Ni ma na tura.
Sun shigo.
Eh tabbas ni ma na gansu sun shigo kai.
‘Yan iska. Dama kuna da wannan kuɗin kuka bari muka sa ku tsallan kwaɗo?
Ai ka san sanin hali wallahi ba kasafai ake haye muku ba.
Ai ranka daɗe. Mu tauraruwan mu ce da ku masu ɗamara, Allah bai haɗa jinin mu da ku ba. Wallahi duk ran da muka haɗu da ku sai mun sha wahala da ku. Shi da farko muna zuwa muka fara muku biyayya.
Ku saki jikinku, ku matso kusa, yanzu an zamo ɗaya.
Ni ma oga wasan kwaikwayo kawai.
Wayo kafa na.
Me yake faruwa nan?
Mun musu dukan kawo wuƙa, mun ba kowa a jikinsa hani'an.
Ai kai iya kafa ka nema, ni duk jikina na laushi zai nake kaman an niƙa na inji.
Ai daga ganin wa'annan da kake ganin su sun da ku.
Kin gamsu da haka ko in sa a sake shafa miki su?
Ina ganin a ba su haka wai dan na ga sun yi laushi.
Salma, ni da izinin ki aka zalunce mu? Ke ki da yadda ki ma aka mana wannan al'amarin?
Kai, kar ka sake mata magana. Ku ware ku bar layin nan. Idan kuma kuka sake dawowa, abin da aka yi muku ɗazu wanda za a yi muku zai fi shi.
Yanzu tafiya za mu yi kenan, Salma.
Rabi, Rabe, kanka dai kuwa so kake mutanen su mana dukan kawo wuka?
Yanzu bai da muka tabbata muka na ba mata Salma kenan fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Na ga ana tura min saƙon bidiyo ta wannan lambar na mijina.
Eh, haka ne.
To don Allah wane ne kai? Me yasa kuma kake tura min? Me yasa kake son in gani?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.